Annabi ya ce kamsun idza butulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar randa suka riske ku, annabi ya ce ina neman tsarin Allah kar ku riske waɗannan abubuwa. Annabi ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinta har kuma su bayyanar da alfasha. Kamar yadda muka faɗa yanzu fa 'yan luwaɗi har ma da tambarinsu, wadda in an ga tambarin an san su ne. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu, annabi ya ce ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinta har kuma su yi abun suna bayyanar da ita, illa fasha fihi ta'un, face annoba ta watsu a cikin waɗannan mutane, wal auja'u allati lam takun madat, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakannin da suka shuɗe. Annabi ya ce in dai alfasha za ta bayyana a cikin ku kuma ku me da shi abin ado kuna bayyanar da shi, annabi ya ce za ku
To alhamdulillah, mun gode da saurare. Kada a mance a yi mana like, a yi comment, sannan a yi sharing, kuma a yi subscribe domin saura su amfana. Mun gode.